Kun tuna wata waƙa da aka taɓa yin ta a shekarun baya da ake cewa "Najeriya jaga jaga"? To wanda ya yi wancan waƙan a lokacin, Idris Abdulkarim, ya sake yin wata waƙa da ta tada hazo a yanzu. Taken wannan waƙan kuwa "Tell Your Papa". Wannan sabuwar waƙan kuwa ya yi ta ne a matsayin martani wa ɗan gidan Tinubu, wato Seyi Tinubu. Ma'anar "Tell Your Papa", ka faɗa wa babanka. Wa Seyi Tinubun yake cewa ya faɗa wa babansa. A cikin waƙar dai mawaƙin ya zayyano wasu matsaloli ne da ake fuskanta a Najeriya, inda yake cewa "Tell your papa", ka faɗa wa babanka waɗannan matsaloli. Wannan dalili ne ya sa ma hukumar kula da harkokin watsa labarai ta Najeriya, NBC, ta haramta wa gidajen rediyo da talabijin sanya wannan sabuwar waƙa, bisa hujjar cewa tana ɗauke da wasu abubuwan da ba su dace ba. A cikin wata takarda da daraktan kula da watsa labarai na hukumar, Susan Obi, ya fitar, ya ce sun haramta wannan waƙar ne kuwa bisa da dogaro da sashi na 3, ƙaramin sashi na 1, sakin layi na 8 na dokar watsa labarai ta Najeriya. A cewar hukumar ta NBC, baitocin da ke cikin wannan waƙa sun ci karo da ƙa'idoji wanda ba su dace ga kafafen yaɗa labarai su watsa ba. Kamar yadda muka ce, waƙar dai martani ne wa Seyi Tinubu. Seyi Tinubu a 'yan kwanakin nan ya je jihar Adamawa, inda a nan jihar Adamawa ya bayyana mahaifinsa, wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a matsayin shugaba mafi nagarta a tarihin Najeriya. Shi ne Abdulkarim ɗin ya rera masa wannan waƙa, inda yake buƙatar Seyi Tinubun da ya tambayi mahaifinsa game da taɓarɓarewar halin tattalin arziki da wahalar rayuwa da jama'a ke ciki. A cikin baitocin waƙar wanda hukumar NBC take cewa sun yi tsauri, mawaƙin yana cewa, "Seyi, tell your papa country hard. Tell your papa people dey die. Tell your papa this one don pass jaga-jaga. Seyi, how far? I swear your papa no try. Too much empty promises. On behalf of Nigerians, take our message to him. Kidnappers dey kill Nigerians. Seyi, try travel by road without your security, make you feel the pains of fellow Nigerians. You dey fly private jets, insecurity no be your problem." In da mu fassara da Hausa, za mu iya cewa, Seyi, ka faɗa wa babarka ƙasar nan fa ta yi tsauri. Ka faɗa wa babanka mutane na mutuwa. Ka faɗa wa babanka wannan abun fa ya ma wuce jaga-jaga. Seyi, yaya dai? Na rantse babanka bai yi abin kirki ba. Alƙawuran da ya ɗauka bai cika ba sun yi yawa. A madadin 'yan Najeriya, ka kai masa saƙonmu. Masu garkuwa da mutane na ta kashe 'yan ƙasa. Seyi, ka gwada yin tafiya a mota ba tare da jami'an tsaronka ba, domin ka ji irin azaban da sauran 'yan Najeriya ke sha. Kai kawai kana shawagi ne da jirgin alfarma, matsalar tsaro ba damuwarka ba ce. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin kalaman da hukumar NBC ta ce sun yi tsauri, saboda haka ta haramta wa gidajen rediyo da talabijin sa wannan waƙa. Ai kuwa da ma hukumar ta yi shiru ne ma da ya fi mata, domin wataƙila da waƙar ma bata shahara haka ba. Hakan ya sa yanzu waƙan ta shahara matuƙa a shafukan sada zumunta. Har ɗan gwagwarmayar nan ma na kudancin Najeriya, Very Dark Man, ya ce yana buƙatar mawaƙin yanzu a sako waƙan ma kashi na biyu. Ya ce a waƙar da ya shiga cikinta za su tiƙa rawa kuma za su nemi wani ya zauna a matsayin shugaba Tinubu. In ya so duk abin da zai faru ya faru, duk abubuwan da aka faɗa cikin waƙan wanne ne baya faruwa?
That first this thing, first of all, we don't even need radio. How many people dey hear radio and dey watch TV? That's by the way. We are going to take it over by social media. Dear Idris Abdulkarim, you are going to shoot another video. This time we will sponsor it. And I go dey inside the video. We go find person wey resemble Bola Ahmed Tinubu, since we no fit get the real president. Eh? We go find who resemble the president. He go sit down for the video. We go do the video remix. We go dance for inside that video. Tell Your Papa part 2. Then we go come highlight other problems. That is to say, these people listen to what is going on in Nigeria, but they don't want to act. Then when you talk, they want to control the media so that you don't get the voice, and this voice don't exceed what they want it to exceed.
Tell your papa, Seyi, tell your papa country hard. Tell your papa, Seyi, tell your papa people dey die. Tell your papa, Seyi, this one don pass jaga jaga, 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 yama, yama, wuru, ojoro, mago, mago. Where the mago mago dance? Where the wuru wuru dance? Where the mago mago dance?
Tinubu, ebi ń pa mẹ̀kúnnù. Ṣèyí, ebi ń pa mẹ̀kúnnù. Tinubu, ebi ń pa mẹ̀kúnnù. Seyi, how far? I swear your papa no try. Too much empty promises. Bala blue grammar, Bula blue wahala. On behalf of Nigerians, take our message to him. Kidnappers dey kill Nigerians. Seyi, try travel by road without your security. Make you feel the pains of fellow Nigerians. You dey fly private jet. Insecurity no be your problem. Nigerians wey dey travel by road, some of them dey face death sentence. Ẹni orí yọ, ó di ilé, Ṣàgámù, Ọ̀rẹ́, Benin experience. Make you tell Mr. President, hunger dey, hunger dey. You still wan make dem cooperate. If people dey protest, you soldiers suppress them. Removal of subsidy, a bold step they call it. How much your papa don save since he remove subsidy? Lagos Calabar Coastal Road, 4.9 billion per kilometer, 700 kilometers, run into multiple trillion. When normal road inside town no get any attention. Even Dave Umahi don do us mago-mago. Judiciary is compromised. State of emergency inside Rivers State. Gbájúẹ̀, grab am. Definition of this government. Akpabio, Natasha, I go soon shoot una movie. Wait for it, it's coming. Tell your papa, Seyi, tell your papa country hard. Tell your papa, Seyi, tell your papa people dey die. Tell your papa, Seyi, this one don pass jaga jaga, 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 yama, yama, wuru, ojoro, mago, mago. Where the mago mago dance? Where the wuru wuru dance? Where the mago mago dance? Seyi, Alpha, Omo, Èmi ló kàn. You say your papa na the best president. Okay, after 2 years, tell me wetin your papa don do. Hunger wan kill us. To buy food na luxury. Pọ̀nmọ́, ẹja, ìrẹsì, ẹ̀wà, iṣu, gàrí, Indomie, spaghetti. People dey jump inside lagoon because of economic hardship. Very wicked policy. Anti-people's policy. Country hard, people dey die. Hunger dey, your papa no try. We are not against your father. If your papa do well, we go praise am. If he no do well, we go yarn am. To buy food na luxury. Electricity na luxury. Your papa don increase tariff. Even the light we no see. To on AC na luxury. Heat wan kill us for the country. To buy data na luxury. 3 hours, e don finish. Telecommunication companies connive with the government. Banking industry connive with the government to frustrate Nigerians. This na total wickedness. Your papa no be the best president. To buy cloth wear na luxury. One jeans, 40K. T-shirt, 25K. Hustle go, hustle come. Body no be firewood. Parent work every day. They still no fit pay school fees. Inflation for the nation. Nigerians no fit function.